Channel TV.
محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. الله. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tafi risalatul huquq ta Imamuna Ali Zainul Abidin salamullahi alaihi. Yau muna haƙƙi na nawa ne? Mun yi haƙƙi na nawa za mu yi? Na 11. Yau malam Sani muna tare kenan ko? Muna haƙƙi na 11 wanda muka yi na satin da ya wuce, mun yi haƙƙin sallah ne ko? Aka yi mana bayanai akan ta a abin nan wanda ƙarshe ke ce mana mutum ya tabbatar da ya tsaye ne gaban Allah bisukuni da nutsuwa wal itraqi. Itraqi shine taka tsantsan tsayuwa cikin irin in kana gaban mai wanda kake tsoron ka kai abin da ba daidai ba a gaban sa ce me haka, shine ake nufi. Ko kuma itraqi tsayuwa gaban wanda kake jin kunya, ka kai wani abu wanda zaka ji kunya a gaban sa ko da kamar bufulata ne yana gaida sarkinsa ko zai wani abu zai dage ko da afuwa modi ba moɗo yawa. To ina Allah ta san sun fi kowa kunya ko? To in yanzu yana gaida sarkinsa zai so ya wani abu ya fita na kunya. To haka ake so kai a gaban Allah. Yawwa, in kana yin ibada kai ittiraki shine dukar da kai ƙasa da wani duk wani abu da kake gaban sa. To shine a wancan na haƙƙi na 10 kenan na sallah. To kuma yau zai mai magana akan, na so a ce tun farkon Ramadana muke wannan, to amma dai insha Allah yanzu ba a makara ba. Yau zai mana a darsil hadi ashar na 11 kenan. Shi kuma zai mana magana akan haqqu sawm, haƙƙin azumi akan in kana azumi to azumin yana da haƙƙi akan ka. Me haƙƙin azumi akan mu? Shine ce fa anta alama annahu hijabun darabahu Allahu ala lisanika wa sam'ika wa basarika wa farjika wa batnika liyasturaka bihi minan nari. Haƙƙin azumi akan ka, ka fahimci cewa shi hijabi ne. An san hijabi da mata suke sawa, to ka fahimci shi ma azumi hijabi ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa wa darabahu Allah, Allah ya sanya shi. Ka san an saba da kalmar daraba, bugu ko Allah ya buga shi. To hijabi ne ko mu ce doka ce Allah ya sa ta. Kaga darabahu Allah ay ja'alahu Allah ala lisanika, hijabi ne Allah ya sa wa harshenka. Kar ka faɗi komai sai daidai daidai ɗin ban kuma ba kowane lokaci ba. Kuma wannan yana daga cikin fahimtar wannan ne ya jawo za ka ga malamai yan Ramadana ya kama bisa al'ada tafsirin Qur'ani ake a yanda aka saba. Saboda me? Kar a karanta hadisi ba a san an wane an wane da za a kawo na waye ba. An lura? Mu ma an wane an wane mu da muke dan an riga an ware. Mu ai namu na ma'asumai ne ko? To bai da bambanci da Qur'ani. Ma ya tsaku anil hawa. Hadisan da muke yanzu nan ba magana Imam Zainal Abidin ba ta da bambanci da Qur'ani. Shi ma yanzu anil hawa ne, magajin manzon Allah ne. A gane ka san ga ba ce kai ya kai ka ji ashe imaman su ma wai ma yanzu ma yanzu kuna da kware ku haka suke. Magadan manzon Allah ne, shi yasa Allah ma yayi wajabta koyi da su. Duk wanda zai iya sabo ba za a ce yi koyi da shi ba. In ko da zai bai cancanta ai koyi da shi ba da ya zama mai sabo. In ko ya zama mai sabo kuma aka ce dole kai koyi da shi, to yanzu wannan sabon in ka je kai koyi da shi kai kana da uzuri tunda Allah ne ya ce kai, ko baka lura ba. To wannan shine abin da ake nufi. Ka sani hijabi ne Allah ya sanya wa harshenka. Sanin haka ne yasa ba a karanta kowane littafi sai Qur'ani a fassara shi ko. To amma wasu kuma sai kaga an gudu ba a tsira ba. Sun zo fassara ya kaji an ga buɗe wata fassara sai ka rufe kunne ko, sai mutum ya rufe kunne aka fassara wata ayarin aka ja ta ko. To shine yake cewa a wasam'uka kuma darabal hullahu harula ala sam'ika. Jinka shi kansa jinka ba yadda ka ji komai ba sai abin da yake daidai a azumi. Wa basirka, hijabi ne Allah ya sanya shi a idanka, shi ma ba yadda ka ga komai ba sai abin da yake na halas. Ka gani ko? Wa farjika, hijabi ne Allah ya sa wa farjinka, ba a yadda kai ma'amala namiji kake ko mace. An rinjayar da maza anan aka ce farjika, amma mace za a ce farjiki. Za mu iya cewa Hijabun darabahu Allah ala lisaniki wa ala sam'iki wa ala basariki wa ala farjiki wa ala batsaniki liyasturaki bihi minan nari. Kamar yadda aka ce to an rinjayar da maza ne a nan, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allah bi ba'd ala. To shine yana yake cewa wa farjika da farjinka. Farji shine na san kila dai an gane ko, tunda har na yi mana misali cewa in an ce Imam Mahdi ɗin nan da wasu ke cewa ajalala ta'ala farjahu, to sabo ne wannan, batsa ce. Ajalala ta'ala farajahu, yawwa, asbahatumul arabiyyun, yawwa, allura ajalala ta'ala farajahu, to shine ka nuna kana neman bayyana kenan. Amma ka ce farjahu, to yanzu kai batsa. To shine aka ce wa farjika, wannan raɗin ɗaure ta ake da farjinka, kuma wa batsanika da kuma cikinka, liyasturaka bihi, dan Allah yana so ya suturta ka da shi, ya rufa ma asiri da shi minan nari, daga shiga wuta. To kaga in aka ce ga wani kamar nan da aka ce mana wani bawan Allah ya je ya sai lemo da karas da ranar Allah gaba jama'a yana ce habawa ne ba ka azumi? Ce wallahi ba na yi. Amma ce to in na ɓoye muku me? A Allah ya san ba na yi, to zan yi munafunci ne in ce na yi? Ba zan iya ba kawai, haka ya ce wani ba zai iya ba. To kaga ya ka gani haka kuma wani bawan Allah shi ma a rijiyar lemo, wani layi ba zan faɗa ba kar a gano shi, shi ma abin nan da gab da sallah ne. To yana da budurwa yana son ta, so iyayenta su kuma ba su yarda saboda irin sun ɗauke shi ɗan sun ce yana haɗa hanya yana ɗan shaye-shaye. In yi to yana aka ce ba za a bata ɗan iska ba. To shine aka takura mata, kuma ita yarinya tana son sa. Ne ta gaya masa halin da take ciki, gashi gashi. Sai na ƙoƙari ya zo zai ja iyayenta kunne. Shine ya zo yake masa ce eh haji labarin kawai eh an ba an takura mata. Mani iya a rayuwata ba na son takura, saboda irin ban son ma takura kaina, shi sa ma ni azumin nan ma da ya wuce ko ɗaya ban yi ba. Ko baka lura ba? Shi ma saboda kai ya takura kansa. An lura? To kaga ba zai bari a takura wani ba. Azumi ma ya iya saboda kai ya takura kansa, kuma duk wani mazowa shi bai so a takura musu. To wannan gargaɗi ne yake asa da kansa. Kaga ya ƙara ba su sata amsa ko? Ita ma yarinya in tana da hankali ita ce a ba kai azumi ba.
Ya zo da wani.
Ita ce ashe baba da inna gaskiya kuke faɗa. To daman shi zaɓen aure kamar da ake cewa ba a yarinya tilas. Ba za mu miki tilas mu baki wanda muke so ki aura ba. Ke ma ba za ki yi mana tilas har wala yau mu aura miki wanda ki kike so ki aura ba, in muka hango abin da ke baki hango ba. To kaga yanzu da ya zo ya bayani yana ba ta kariya, ai ya daina takura mata saboda ni ban san irin a takura min ɗin nan, saboda ba na son ma takura wa kaina, shi ne ya sa ma ni azumin nan ma ko ɗaya ban yi ba, saboda haka kawai a daina takura. Ya da kai suka ce da ke kina ji ba.
Ya kawo wani point.
Kaga ana kawo musu sata amsa a gida. To shine wannan dijiyar lemu, in Allah ya da wanda suka san kadiyar da sai za ce ai wane ne. Ko baka lura? To wannan shine abin da yake faruwa. To in ka fahimta azumi a matsayin sutura ta Allah ta'ala da yake ƙoƙarin lullaba ma ita saboda wuta, to sai ya zama mutum ya kiyaye da wani abubuwan da aka kawo. Ya ce wa haka za ja a fil hadis, kamar yadda muka faɗa ɗin nan haka ya zo a hadisi cewa as-sawmu junnatun minan nari, azumi garkuwa ne ga hana mutum shiga wuta. Junnatun shi ma sai mu lura, in kana da biro kana iya gyara wasanin saboda kai ka manta. Junna ita take nufin garkuwa. In ka ce kuma jannatin to kaga aljanna, in ka ce kuma jinnatin ya aljanna ce ko yawwa kaga. To saboda haka sai mu dage ga abu ne ƙwaya ɗaya, ga masu malam aljafari da suka fi mu sanin Arabiya, kila ma a ƙara kawo wani, amma junna da janna da jinna to ka zai zama akwai abin nan ko. To saboda haka sai a lura junna ne nan ya ce as-sawmu azumi mubtada, junnatun khabar mubtada minan nari. An lura? Okay, to alhamdulillah, to wannan shine. Saboda haka azumi garkuwa ce ga barin shiga wuta. Yace fa in sakanat atrafuka fi hujbatiha, idan atraf ɗinka suka samu nutsuwa a cikin wannan hijab. Me atraf ɗinka? Lisan, sam'uka, basruka, farjuka, batnuka. Wannan ɓangarorin duk ba an gaya mana su hijabai ba ne. To idan suka nutsu, yanzu misali ka san ai mace tana da goyo ko ƴaƴa biyu ne, in ta goya an suka nutsu, Kila za a ɗauka ba uwa biyu ba ce. Amma in suka fara hayaniya ba suna bunkuɗowa ce a ya haka, kaga za yanzu za a gane kenan. To ƙarshe kila zai wajabta mata in ma in zib ne da ita a hijabi ta zage sai ya leko shi ya fita daga cikin hijabi kenan, ko ba lura ba. In kuma biyu ne a ce to raba su mana, ce ai in na raba su kuma ba su zauna ba, dole sai an haɗa su guɗe sannan za a gane ashe uwar biyu ce. To kai ma idan wannan ɓangarorin naka sun nutsu cikin wannan hijabin da Allah ya lulluɓa musu, to lahiya lau. Ka gani ko? Sai da ce to rajauta an takuna mahajuban, to kai za ka sa ran ka kasance hijabtacci. An lura? Za ka sa ran rajauta ta kanta kenan. Yanzu za ka samu yaƙinin kai za ka kasance mahajubi. Ba muna cewa Allah ya yanta mu ya samu cikin wanda zai yanta ba. To alamomin kana cikin wanda Allah zai yanta, idan waɗannan ɓangarorin naka da aka faɗa ka tabbata sun yantu, to ka sa ran shigar ka cikin yantattu. Idan ko wannan ɓangarorin ka tabbata ba su yantu ba, to ka tabbata baka shiga cikin wanda Allah ya yanta a cikin watan Ramadana ba. Kaga akwai aiki ko? To shikenan. Wa in anta taraktaha tattaribu fi hijabiha, in ko ka batta ita wa ita wannan a tsaraf din, an mana jam'i ne, an mata jam'i ne na gairar aqil. Sam'u, lisanu, basru, farju, batnu, sai aka dunkule aka ce in taraktaha, in ka batta, aka yi masa jam'in na gairar aqil. Tattarubu tana ta aina aina, an lura, tana buƙatuwa da abin da bai kamata ba, ko da ƙanƙara ne akan yunwa, ko baka lura ba. To shine yake cewa a cikin hijabin nata in ka bata tana kamar misali, bari mana misali da mata a yanzu da ake ta yawan magana da su akan hijabi. Yanzu ba an ji yanda take, yanda hijabi yake wannan na mujazi da aka yi mana ijaziyan ne Allah yake faɗa, ba haƙiƙiyan ba. To haƙiƙi, bari mu ɗau haƙiƙiyan na mata. Yanzu in mace ta je ta ɗauko ta ɗinka hijabi, amma da ta tashi ɗinka hijabin sai ta sa yadi mai rawa, ko kuma ɗinkin ma ya matse mata jiki, ta fito duk wani abu da ba a buƙata ake so hijabin ya rufe bai rufe ba. Ƙila ma ya fi mai da shi kyakkyawa akan inda ba ta sa masa hijabin ba. Inda ta fito haka buzur buzur, ƙila a ganta a ce a'udhu billahi ga mahaukaciya nan, ko amma ta zaɓi ɗan zananta mai ƙyalli ta sa ta goge ya ɗame ta, in ta fito sai ga har akar makallahu sai an dage ana ta karmakar da karmakar ya kallace ta. To wannan kenan, kaga ta sa hijabi. To hatta a cikin harka shi ma abin da yake faruwa a yanzu da aka zo a rufa mana asiri saboda a tserar da mu ga zuwa wuta. Ko mata, hijabi azumi ne a wajen ku, kamar azumin nan da yake a wajen maza. To hijabi a wajen mata ana suna sa hijabi ne dan a tserar da su daga wuta. Amma idan ɓangarorin da ya kamata a hijabce ba su yi raurawa a cikin hijabin ba, in ko har za ki fito inda ake so ki sa hijabin, ya zama hijabin ma ya zama masa kwalliya ne ma, an fi ganin kyansa a wannan akan lokacin da inda ba hijabin, da ma ba hijabin ke ba ki fito ba, to ba sunan ki mahajubiya ba. A lura su malama Zina sam da yawa, Allah ta'ala ya kara musu lafiya, nakan kawo misali da wannan malama Zina sun malama Maimuna. A lura da su da kyau, idan bayan wannan doguwar riga ta sama ta hijabi, a ciki ina kayan da escort suke sawa? Overall shi fa suke sa, sai ya yi normal da gaba gare su gaba ɗaya. Sannan a kawo doguwar riga mai kauri mai yadi mai kyau ka kaura a sa, sannan a kawo riga hijabi fa a sa, sannan a sanya hijabi. Hijabin shi ma yana da ɗan goyo a sama. Shi sa in suka fito sai kamar wani abu ne mai round. In suna tafiya ba za ka taɓa ganin wani alami da yake alamta wani abu a jikinsu ba. Wannan shine hijabi, wannan sunansa hijabi. Amma wanda za a sawo mace tun daga nesa da ka gano ta, ka san ka gane tsohuwa da ba tsohuwa ba, kamar yadda wani ya bawa da umarni ba ya dinga sa hijabin da za a gane budurwa da ba budurwa ba. Allah ya mana maganin sa wannan mutum. Ah, tsuru tsuru wai ai malam turu ne bai gama bayani cewa ya kamata a gyara hijabi, kawai yana miƙe ya ce ai ya kamata a hijabi a gane budurwa da ba budurwa ba. Kaga shi kawai ya tabamanta da babata, kaga shi dan izga ne, ko baka lura ba. To wannan ba hijabi ba ne ba. Yawwa, ba bambancin aka ce ka bambanta da babanka addini ko ka bambanta da wai, a kawai hijabi haka Allah ya ce. Da ya tashi kira manzo Allah ya ayyuhan nabi qul li azwajika, iyaka ɗaya ɗaya har da wa ya ce. To kuma kai sai ka ce mana banda mata, qul li azwajika wa banatika ko Wani sa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Haka Allah ya ce. To shi batsurure ya ce a ba irin wannan da Allah ya ce za a yi ba, za a yi su na zamani za su yi. Ko baka lura ba? To in ka hijabin zamani ya zamar da ke, kuma duk wanda ta ji wannan ko mutumin da ya ji ya san me ake nufi. Ko namiji ne in ya sawo kaya ya fitar da part part ɗinsa, ai kaga zai zamo in an gan shi za a ga wannan mutumin hanya kuwa. Ko baka lura ba? Akwai wani ba Allah ya taɓa zuwa Sheikh Turi ya gan shi haka a Amurka. Shi ma babbar riga ce ya sa ba a ciki, irin yadda Hausawa suke ko? Eh, ya sa ta irin. Yana fito haka, man Turi ya fito ya dan sabe. To duk irin nan maran mutum da naje. Man Turi ce inna lillahi wa inna ilaihi wane kai ne inna lillahi wa inna ya rasa ma inda zai sa kansa, ya ma san saki din, amma duk da haka dai namiji ne ba, ko baka lura ba? Amma akwai abin da yake daraja ce a wajen ka, bai kamata a ce ka bar shi free gate kowa yana gani ba. To balantana to na mana misali ne da mata ana. Idan kika sa hijabi kika ƙyale ɓangarorin ki yana raurawa ana gani duk wasu gurare da bai kamata ba, kika ƙawata shi da hijabi, to ba sunan ki mahajubiya ba. In mutum ya je Iraki zai gani ana sa wani katon signboard kafin shiga cikin Karbala, unguwar inda babbarin Imam Hussein yake. Da katon signboard an sa mataye gashi nan kala kala da shiga kala kala.
An yi kansir kansir.
Kala kala ba, har da irin naka nan da ake sa a ce wai kaza, shi ma an yi cancel ɗinsa. Amma sai aka sa wata gata nan masha Allah. A haka in ka ganta a tsaye ka ce malama Zina ce tsaye. A ƙasa sai aka rubuta Zainabul Kubra salamun lahi alaiha, sai aka yi masa gold.
Shi ake buƙata.
To ke da kin tuma ke ka kalli hijabin, ke kalli wannan Zainabul Kubra ɗin da aka zana, kawai ki ce sai kun dawo, ko kuma ki ara, ko baka lura ba. To haka ake yi. To nan gaba hatta a harka sai an yi haka. Ba wasu suna zuwa su ce ba za a yi sacin ɗinsu ba, ko an ce musu hijabi kaza, ce su wallahi kaza, su ai wance kaza muka tana yi, ko wani kaza muka ga yana yi. Akwai ranar da za a zo a harka za a yi haka. Allah yana nan kuma zai fi ƙarfin ku. Wannan bawan Allah ba ku isa ku danne shi ba. Wannan koyarwar da ta tana nan yanzu Allah ya bawa riko. Kuna ja Allah yana ja, dan ba su san da Allah suke ja ba ne. Yanzu ɗauka da malam Zakzaky suke ja yanzu da tarbiyoyin nan da suke so su lalata. To Allah ta'ala ne maganin ku, kuma zai maganin ku. Kuma akwai lokacin da za a zo wani free sacin kowaye, duk dole wannan abin zai dawo. In ana so a yi iskanci sai a ce wai mutum da ya zo Haris, dama yasa aka fara bi da aka wulaƙanta, a ce musu yan ƙauye, a zage su in za su yi abu a ce kaza, saboda ana so a yi abin da aka gana ma a cikin harka. To akwai lokacin da baka isa ka yi ba. In ka ga dama yau ka zo kai wa Haris rashin kunya, gobe da safe za a jana'izar ka. Idan kami ya fara aikinsa, ce ya kai ne, ce ai ciwon ciki. Za a yi mace-mace a Najeriya, amma ba mu fata ɗan uwa ya saki ya shiga cikin wanda annobar gyara na sikirinin ɗin Allah za ta tada da shi. Kuma idan kuma kana cikin harka kana wasa da irin wannan abun, annobar sikirinin in kai wasa sai ta haɗa da kai. Allah ta'ala ya kiyaye mu, alfarma annabi da iyalan gidan na tsarkaka. To wannan kenan misali ne nake badawa kuma ma'abuta gwagwarmaya da mata. Na san muna shan fama da mata. Wani lokacin sai ka ji kamar kai zuciya, amma dai ba za mu yi zuciya ba ko. To in kai zuciya sai mata ka ta zama tinkiya. Ko da sai ka ganta tika tika duk inda za ta yi. To haka dai za a ɗan daddaure. Kana gwada mata kuma kai ka sauke naka. Kuma kar ku je lahira ta zarge ka. Kuma kada wata mummunan ciwo ya kama ta a rasa ya za a yi, ta zo ta name ka da yawan kashe kuɗi. A ringa gaya mata mafi yawan wasu bala'o'in da suke afka mata a ta fama da rashin lafiya ya ƙi yiwa duk daga ta san hijabi sai ta ƙi da gangan take wulaƙanta. Ka san waɗanda ban sani ba suna da ɗan uzuri, wadda ta ɗauka iya gyalen nan ne kawai, zane da atamfa ko ciki da Allah ko suke ca sai a sa ɗan gyale, wadda ta ɗauka iya wannan ne shiga a wajenta, Allah yana musu uzuri ai. Kuma kila har matan su shehi za ga duk irin wannan suke sa. To kaga almajira mata almajirin shehi in ta sa atamfa da zane ita tana da uzuri. Amma ke kin ce kina da jagora, ko kai ka ce kana da jagora, ga yanda matar jagoran ka take. Kana kallon matar ka ta fitowa wata iri, sai ka ce a cikin kwalba take. Ko? To lallai irin wa'annan abubuwan lallai gwagwarmaya ce fama, sai mun yi fama da gida. To man gida ma kai ka san gidanka ma abin ya iya ka zo waje kai magana hijabi, kana da dama ka yi. Da na gidan da na wajen duk ɗaya ne. Haƙƙin Allah kawai kake sauƙi a kansu. In sun gana ma fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, da gida da waje duk zaka faɗa, ko da matarka ba ta sa hijabi. Alabashi in wani abu ne ya koke in ta kama Ya muka ga wancan ba ta sa, ka ce ku zo mu je mu tattauna da ita. Ko ai dai ba ta ce ka tona mata asiri ba. Dan cin mutunci. Dan ma na ce zan zama ne har za a wani je ana wani yaɗa na gari. Ba yaɗa ki muka je muka ba, a'a. Magana hijabi muka aka ce ai gida ma ba a sawa, mu muka ce to su zo su ji me ya aka yi. Mun faɗa ko mun faɗa ba. To da gida da waje duk ɗaya ne. Dan kaga mutum gidansa ko matarsa kaza kaza tana bashi matsala kan hijabi, yana da damar da yanzu ya bayani akan hijabi. Ka san badakalar da yake fama da ita a gida wannan gagararin mutanen. Ka gani ko? To kuma gobe kiyama kamar irin su kunshin nan za ga su malama Zina da malama Maimuna anytime in dai sun yi ƙunshi shi sun sa safa sun raba hannunsu. Amma matan mai zai ga hana ga aiki ko baka lura ba, amma nan lankwasa hannu ake ana tafiya ana abin nan. Ko kuma ka ga budurwa ta sawo yadi wani iri mara kyau, sai a zo a sahun mazahara kuma ana rawa. Kuma mazahara nan ko da ta haɗari ce ko ta wani ma Allah ya wai ga mace ta zo wajen da bari Zakzaki, ko baka lura ba, kai ka ce kirjinta ne firi Zakzaki din, firi Zakzaki, ko kuma ƙudurin zamuje kaza kaza, ana bamban kare jiki ana nuna mata duk wannan abun. Ba Malam Zakzaki ke taimaka, kuma ke ma ba kanki ke taimaka, kuma shi ma sai in ya ganki a haka zai kira wanda abin ya shafa ya ce haka, ko baka lura ba, ba zai mata ita magana ba, ya haka muka ga kaza. To me yasa za mu rinƙa malaman mu su gaya mana abu mu ƙi har sai mun sa zai ya gani? Yanzu bai fi miki daɗi ba a ce sai da ganku a natse kuna tafiya cikin nutsuwa da lumana, wani ma gani ce kai Allah sarki mu'mina, kaga mu'minan matan nan an sa sai wahala suke ta faman yawo a cikin rana kaza kaza da sauransu. Wai me yake faruwa? A ce ai gwamnati ce ta riƙe passport ɗin malam Zakzaki ta ƙi ta bashi har yanzu. Kai Allah akbar, kaga bayan Allah nan matan nan, kaga irin wa'annan inda ba dan dole ma me zai kai ta ta fito? Ka gani dubi tafiya hijabin nan hajjin ƙasa yake daidai da ko ka duba bai matar Imam Khomeini ko ita daidai ga hijabin ya haɗa, amma har hijabin kuma an ɗauko shi ma an rinƙa fuska haka har wala yau, har rinƙa masa haka har wala yau, saboda an nutsu sai da Zahara ta shiga jikin ta narke. Haka ake so ki zama. In sai da ta shiga jikin ki ta narke, ke za ki so ki tsira da sai da Zahara?
Ina.
Yawwa, in ko hakke ga kin yadda ki yawo tsirara, to ba sai da Zahara ce jikin ki ba, yake ne ki nemo kowa ce ce. Amma dai ba sai da Zahara ba ce. To wannan dai alal akalla watar fa'u janabatil hijabi. Yawwa, yake cewa wa in anta tarakataha, in kai ka bata, ko in ce wa in anti tarakti he hijabin ki kenan in mace ce, wa in anta tarakataha wa tarakata me lisan sam'u basru rijl farj wa batan, in ka batta tattarubu tana raurawa irin bata nutsu ba fi hijabiha a cikin hijabin nata, wa tarfa'u janabati hijabiha tana jaye wani ɓangaren ma na hijabin nata. Ka san wannan ma za a gane. Kaga wata hijabin ma babba kuma har wala an zo wajen muzara ana sabe shi, ko baka lura ba, ko a yi shi ka san akwai wanda suke ko mai goyo ko ya yake in an fito ko an baro gida ga da an tattarwatsa shi an lallata ya ga ya dawo wani ta dawo wata siffa ta daban, sai ta jawo ta igiya sama, kai ka ce kabari za a gaida ta ga wani wannan gawa ce ake daure ko idan ta ja igiya ta, to in ka ganta ka gawa a imani kaga sauraron ta sai ga wuyu ka gani ko. To shine in kika bari yana tana raurawa a cikin hijabin nata, ya ce fatattalu ila ma laysa laha, sai tsinkayo. Yanzu ana magana da kai kenan. Ita wannan ɓangarorin naka suka yi tsinkayo zuwa abin da bai da alaka da ita, bin nazarati ta hanyar kallo da'iya da sha'awa wadda za ta jawo sha'awa. Kamar kaga a nan an dunkula abin a ido kenan ko, ka gani ko, tunda shine zai gano, sai kuma sauran duk yawwa, ko baka lura ba. Wal quwwa al kharijiyya wanda za ta yi kira zuwa sha'awa, da kuma quwwa kharijiyya an haddi taqiyatul lillah, da quwwa wadda ta fita daga jin tsoron Allah. Quwwa kharijiyya in ka bari ka hango da idonka, to kaga sai wani abu kuma da zai biyo baya. Ko mai za ka kaddara yanzu mai ka gano ko, to wani kuwa karijiyar taka da za ta zo a karijatun kai abuwa kuwa wadda ta fita daga haddin tsoron Allah, shine kana azumi kila ka sake kaga wata ko ka haɗa ido. To in irin wadda matar da Allah yake so ce, Ta murguɗa ma baki, ta zazzara ido, kai ka ta ci mutunci, ka kau da kai. Amma da ta ganka misali in ba cikin azumi ne kai ta bawa da cingan kwat ko ta dan ma wani dangar, sai ka ce a ashe ya ke jima, yawwa to karijatun yanzu uwa karija an haddi taqiyatin lahi ta taho. To kuma daga wannan kallon ne. Daga ba haka ba kuma in azumi ne, in ma baka yi mata magana ba, kana iya yi kallata ko a wayanka ne ko a menene, ka gama ci ko ta wuce, sai ka fara zayyana wani abu na daban kuma wanda zai shafi azuminka. Ita ma kuwa kharijatun an haddi taqiyatu ko haddu taqiyati lillah. Ka gani ko? Ta fidda kai daga haddin taqiyin lahi. Ka gane? Ko taqiyatul lillah ko taqiyatul lillah, ta ka tsantsan saboda Allah. Ka gane? Idan na kai haka, kaga ta ka tsantsan kake. In ka duba ka duba ka ga ba mai ganin ka, ashe ma duk ba jama'a, sai ka zuba mata ido. Ko baka lura ba? Kallo ne kai aka yi ka duddubo ka ga a duk ba jama'a kusa, eh shikenan bari ka tsaya ka kalla ka more. To ta fidda kai daga haddin taqiya saboda Allah. Ashe daman taqiyar ta ka ba da nan Allah ba ce, kada a ce kai kaga har ustazu ma dubi gemun sa shar shar, amma ka gani har ne ma yake faɗa kwata zai tsallaka kwalbati bai gani ba. Ya duba ya ga wata ce take wuce ta gaban mutum ko kuma wani makamancin haka dai jama'a. Shi ne wannan misali ne ake ba mu. To ya ce lam ta'aman min an takrikal hijaba. To yanzu kai baka da tabbaci, baka da nutsuwar fitowa daga wannan hijabin naka yanzu. An lura hijabin da aka yi ma gaba ɗaya ma kusa kake daga fita daga ciki. Ma'ana baka da aminci, kana iya karya azumin ka ko da yaushe. Ko da yaushe kana iya karya azumin ka, ko baka lura ba. Gaga wa takriji minhu, ka fita daga cikin sa, si hijabin shi mai kenan azumin. Wala quwwata illa billah. Ka gani ya kawo mana misali, ya kawo misali ya Amurka kamar yanzu da muka aka faɗa aka faɗa ɗin nan kaji ya kace la haula wala quwwata illa billah. Kaga in mutum ya faɗa haka, wannan Imam Zainul Abidin ba yana nufin shi yana ciki ba ne, ba shi a ciki, amma mu ba to yana magana ne a madadin mu, ya ce wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfin yin haka sai mun nema a wajen Allah. To Allah ta'ala ya taimake mu. To wannan azumi kenan. Kuma sai nake tunanin tunda za mu maimaita kari mun zo kan masu dan faɗi faɗi kuma ga yanayin yan faɗa faɗa da ake na azumi ko, to bari mu maimaita sai mu wuce. Wa amma haqqus sawm, amma haƙƙin azumi akan ka, fa anta alama shine kasancewa annahu hijabu, shi hijabi ne, darabahu Allahu ala lisanika, wanda Allah ya sanya shi a harshen ka, wa sam'uka da kuma jinka, wa basirka, wannan tunda duk an mana magana haƙoƙinsu, kaga mun waraka sai mu koma mu ji magana da aka yi akan su. Wa farjika da farjinka, shi ma an yi magana akan haƙƙin farji. Wa batnuka da cikinka an yi magana akan haƙƙul batni ko liyasturaka, dan Allah ya susuta ka minan nari, ga faɗawa wuta da kai ake ba. Wannan duk wani alamomi ne da suke alamta akai ka, kamar yadda nake cewa ga Malam Ja'fari nan ɓangaren irfani, malaman irfani da suke siffanta mutum da siffar Allah ta'ala, cewa yanda ba a ganin Allah kai ma ba a ganin ka, sai dai a alamomi. Yanzu Allah ta'ala da aya da alama ake ganin sa, min ayatihi al-lailu wan naharu wa shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar ko. To haka daga ayoyin mutum yana nan, shine hannu da kafa da ido da baki da sauti da ji. In ka kira shi zai ji, in yayi magana yana nan. Amma yanzu sautin Uzairu aka sani, amma ba a san Uzairu ba. Kamannin jikin fuska da hannu da fatar da aka yi a Uzairu aka sani, amma ba a san waye Uzairu. Shi ma Uzairu bai san shi ba. Baka san ka ba, baka ganna ba, ban ganka ba. Yanda Allah ya buya haka yayi mu ma ya sa mana wannan. Da wani kafir yanzu na fafukawa bai ganin Allah, shi bai zai bi tunda bai ganin Allah, to shi yana ganin kansa. In ya isa ya nuna maka shi. Ko ta wani yamuri ne kwanaki da ya musulunta yake cewa ana magana da shi, sai yake cewa duk wanda yana so ya gana cikin waye yana yin magana a rediyo, sai ya lalace rediyo bai gan shi ba. Ko? Ko baka da ba? Wanda yana so ya ga wane ne a cikin rediyo yana yin magana, to sai zai lalace rediyo kuma ba sai ga waye a ciki ba. Kuma to yanzu in ka je sai ka ga Uzairu, ka dinga fafarɗa ni ɓangare ɓangare har ka farɗe inda ma a ce to yanzu sai dai abin ne. Uzairu ba za ka gane shi ba. Ubangijin da ya Uzairu shi san ina yake, shi ma Uzairu bai san ina yake ba. To kai ɗin nan da ake magana akan kai kanka mahajubi ne, kai kanka ba ka san ka ba, ka san ya kake ba.
Yanayin fuskar ka ka sani da hannunka da kafarka da launin fatar ka, amma baka sanya kai ba ko ba ka taba ganin ka ba. To buwaya ta Allah sai kuma sai ka zo shine zaka da muka ce akai shi ba a ganin sa, kai ma ga ka, ai kai kanka aya ne a kan kanka ko. To shine yake cewa ya sanya wasu ne a wannan ɓangarorin naka dan ya suturta ka daga shiga wuta, domin in ba haka ba sunan ka dan wuta, kuma in zaka shiga wuta to za a bayyana, ranan ne zaka bayyana a sarahatan. Kila ga mutum duk da ƙuraje da gyambo da wane ne, yanayin aikin mutum yanayin ne da zai bayyana gaban Allah ta'ala. Yanzu misalin da muka kawo na mata masu bayyana kwalliyarsu ta fito kamar su ƙunshi, gobe kiyama in aka bayyana ta a sura za ta bayyana ne duk wannan gurin da ƙuraje irin na kuturta mai muni, mai ɗigar da ruwa, mai ɗoyi, wannan zane-zanen na fulawoyin na hannunta ko jambaki na fuska da sauran ko har na ƙafa, duk inda ba a so a gani, in tana bayyana shi to gobe kiyama zai zama mata a mummunan gyambo, mummunan gyambo. To ka kuma ina dalili, ka gani ko? To dan Allah ya suturta ki daga wannan muni shine yasa miki hijabi. In kika lulluɓe to kin suturta duniyar ki da lahira, in kika kwaye kin tozarta duniya da lahira. Kai ma azumi da aka sama dan ya suturta ka, kuma in ka gama sai ka dora kan baɗi har wala yau, ka gani ai ta kwatantawa. Wa haka za ja a fil hadis, haka nan kuma ya zo, haka ne kuwa, haka ne ya zo a hadisi cewa as-sawmu, shi azumi, junnatun, garkuwa ne, minan nar, daga wuta. Fa in sakanta ko fa in sakanat atrafuka a fi hujbatiha, idan ɓangarorin naka suka samu nutsuwa a cikin hijab ce wannan nata hijabin nata da aka yi, in sun nutsu, in ma'ana in duk wannan ɓangarorin naka a azumi ka yi amfani da su, ka ƙi yin abin da aka ce ba a so a yi da su a azumi, a rajauta to kana sa rai an ta kuna mahajuba, ka zama mahajub. Mahajubi shine yantacce wanda Allah ya yanta daga shiga wuta. Allah ka samu cikin wanda ka yanta a wannan wata. To alamunka shine kai ka yanta wannan ɓangarorin naka da aka ce. Wa in anta taraktaha kuma tattaribu fi hijabiha, in ku ka batta tana yanda ta ga dama a cikin hijabanta, tana dalle kowa ta koma ta wa tarfa'u jinabatul hijab, tana ma janye wani ɓangaren na hijabin, wani ɓangaren ma kamar yanzu in gida an da window ko ina an sa, sai aka janye na wani ɓangaren. Me ake buƙata da wannan ɓangaren? Ya tsaya haka ko? To haka in ka ga dama duk zaka mamai da wasu ɓangaren hijaban duka janjanye. Haka ka zaba, to shikenan. Kai ma haka zaka ga zaɓa kanka gaban Allah. Batun kuma ka yantu baka yantu ba. Alamar ka yantu shine ka batta arfan nan sukub har rama Shawwal ya shigo sai ka shiga Shawwal Shawwal kamar yadda su Shek Turi suke cewa ko. Fatattali ila ma laysa laha, ta rinka gano abin da bai kamata mata ba ta gano, bin nazar, ta hanyar kallo, adda iyali shahawa, kallon da zai jawo shahawa. Ka gane, kaga ashe kallon ma akwai ma'afuwun anhu kenan ko akwai kallo na gane waye wancan, wace ce wancan, to ina za ta, ko baka lura ba daga ina take, akwai wannan kuma shi mutum ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Yawwa, to duk irin wa'annan abu kaga wa'ancan daban wannan daban ko. Wal quwwa alkarijatun an haddi taqiyatillah, ka ta ja maka quwwa, motsi kenan, wadda za ta fidda kai daga haddin yin taqiya lillah, saboda Allah. Yanzu za ta sa ka samu wa kanka wasu 'yan dubaru inda dai wani dai ba zai ganka ba, amma in dai Allah ne ba komai, sai ka laɓe ko ta window ne ko ta ina ne kai ta kallo har sai ta kule, ko kuma ka samu waya ka koma gefe sai ka buɗo wani application sai ka ɓuya ka rufo ɗaki ka kashe kwai. Kaga wannan yanzu Allah ne kawai, to tun da shi kaɗai ne to yayi abin da ya ga dama. Haka kake cewa. Ai mun gani a can amin ne mana magana akan takawa ko? Yawwa, ka yi mubaraza da Allah amma kana tsoron bayi. Lam ta'aman min an takruqal hijaba. To yanzu tunda ka keɓe kaje kake wannan, to yanzu baka da tabbacin azumin ka ba zai kare ba, baka da tabbas. Yanzu an sake ka kai da kanka gaje ka gani, baka da tabbas. Wa takhruju minhu, ka fita daga cikin sa ma shi azumin gaba ɗaya, hijabin kenan. Mun ɗauka hijabi azumi shi kenan. Wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara da za mu iya tsamar da mu kanmu daga wannan in ba a wajen Allah ba. To Allah ta'ala ya mana, ya tsaya mana alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ta'ala ya sa karatuttukan mu su zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah za mu yi da zango nan. Allah ta'ala ya girmama lada. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu Muhammad.
Wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah nan za mu yi da zango. Yau makarantar na ga mun sami baƙi.